Allah gafarta malam. Dala muna da wata tambaya ne. Ya matsayin ko ingancin wani ilimi da ake yi na tafin hannu, ake duba kan tafin hannu a faɗa wani al'amura na dangane da rayuwar mutum?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a ɗan taƙaice dangane da abin da shafi ilimin tafin hannu, ilimi ne. Kuma ilimin tafin hannu da ilimin tafin hannu da dukkan wani saura na ilimi, ilimi dai sunan shi ilimi. Ko da ilimin nan kuwa a wajen musulmi yake kuma wanda ba musulmi ba, shi dai ilimi dai sunan shi ilimi. Kuma kamar yadda Allah ke bayani cewa allamal insana ma lam ya'lam, tun ma daga farko allazi allama bil qalam, da Allah ke cewa Allah shi ne ya sanar da alƙalami, abin rubutu kenan. Sannan a ce allamal insana ma lam ya'lam, Allah shi ne ya sanar da mutum abin da bai sani ba ta hanyar ilimi. To, shi dai ilimi, duk abin da aka ce ilimi faɗi ne da shi. Ilimi kuma ba a ƙayyade iyakarsa ba, ba kuma a ƙayyade iyaka wajen wanda za ka je ka koye shi ba. Yawwa, ilimi dai yana da matuƙar faɗi sosai, kuma ilimi babu wani ilimi da yake sabon zuwa ne yanzu. Sai dai binciken mutane ne kawo kanshi a ce sabon samowa ne yanzu, ba wai a ce sabo ne yanzu ya fito ba. Babu wani ilimin da babu shi gaskiya. Sai dai nazarin mutane da bincike ne bai kai ga matakin wannan ilimin ba. Kuma shi ilimi kowane irin ilimi ne kai za ka iya yin bi da shi ta hanyar halal ta yadda zai zama halal ɗinka, kuma za ka iya bi da shi ta hanyar da ko da na halal ne za ka bi da shi ta hanyar da za ka iya haramtar da shi. Sannan Allah yake cewa duk wannan ilimummukan da muke rayuwa da su a yanzu, Allah yake cewa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dangane da abin da shafi ilimi ba komai aka ba mu ba sai ɗan kaɗan. Ɗan kaɗan ne, kuma ɗan kaɗan ɗin da aka ba mu nan shine har yanzu ake ta bincike a kai shekaru aru aru, ana ta bincike kaga an samu ilimin kaza, an samu ilimin kaza. Duba da yanayi da ake ta yi, zan ɗan ba da wasu ɗan takaitaccen misalai kamar guda biyar a Alƙur'ani ma, abin da shafi ɓangaren ilimi, wanda ilimummukan nan kuma tun zamanin annabawa da dama da suka gabata a baya. Har Allah yake cewa wa ma balagu mi'shara ma atainahum, ɗayan bisa goman kashin abin da aka ba ma mutanen baya na ilimi da sauran abubuwa na more rayuwa da sauransu. Allah ce ɗayan bisa goman abin da aka ba su mu ba a ba mu ba. To kaga a cikin kashi ɗayan da cikin goma ba mu ɗauki kashi ɗaya ba. To har yanzu cikin kashi ɗayan nan ne muke ta wannan ake ta samu wannan ilimukan da nazari da bincike ake ta fito da su fili, kullum ake ƙara fito da su. A gani? Sannan yanzu mu duba kamar ilimin famfo. Wannan famfo wannan da ake rayuwa da shi, wannan famfo. A wannan famfo ilimin sa ya riga da samu tun zamanin Annabi Musa, tun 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 tuni. Gashi nan wa idh istasqa Musa liqaumi faqul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat min huthnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. To kaga wannan ilimi ne na ilimin ƙarƙashin wannan ayan ne aka fitar da ilimi, aka samar da ilimi na famfo, aka samu ilimin yadda za a yi famfo kaga a ja nan a fitar da shi nan a abun nan. Ka gani? Idan ka duba ɓangaren jirgin sama, jirgin sama shi ma ba na yanzu ba ne ba. Nazari da bincike ne da Allah kawo da kuma lokaci, kuma har yanzu ana kan fitar da wasu ilimummukan da ba a fitar da su ba, ba a zo kuma gare su ba har yanzu. Amma bincike ne ke ƙara fito da su, ake ƙara zuwa kansu, muke ta ganin kamar sababbi ne. Babu kuma wani sabon ilimi, sai dai nazari da bincike ne da ya sa ba a kai kan shi ba sai yanzu aka cin masa aka fito da shi domin al'umma su amfana da shi. To jirgin sama ka duba gani, Zalƙarnaini shi ne ya fara abun nan tun zamanin Zalƙarnaini, shekaru nawa kenan yanzu ka gani. Akwai shi, akwai tarihinsa. Jirgin ruwa gashi na Annabi Nuhu, shi ma gashi nan mun samu tarihinsa gashi nan. Ka gani waya wannan handset wannan da za ka yi magana, mutum yana Saudiya, Dubai, ina ne, a duk inda mutum yake za ka kira shi a waya ku yi magana da shi. To shi ma ga ilimin nan daga baya ne muka same shi. Amma gara duk ba mu da waɗannan abubuwan daga baya da ake samu su. Kaga shi ma wannan magana handset kaga Annabi Sulaimana ne. Ka gani lokacin da tururuwan take cewa la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu hum la yash'urun. Ka gani udkhulu masakinakum kenan. Take cewa musu su shiga gidajensu saboda la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu, ka Annabi Sulaiman da rundunarsa su zo su tattake su, wa hum la yash'urun, ba tare da ma sun ji a jikinsu cewar sun taka su ba. Ka gani da faɗan maganar ta shine fatabassama dahikan min qawliha. Shine sai dariya a wata nesan duniya suke ba, amma ka tai magana kuma ya ji.
Har yayi dariya. Kuma gashi yanzu kai ma za ka kira mutum a kowace duniya yake, za ka kira shi ku yi magana wanda wata ta bashi dariya, wani ta abun nan ya ɗaga ku yi hira da shi, ka ji shi ya ji ka. To tun daga nesa, tun zamanin Annabi Sulaimana ilimin nan akwai shi. A gani, to akwai ilimin muka ga sanan masu tarin yawa da suke wanda nazari da bincike ne, kuma duk gashi na cikin Alƙur'ani ne. Duk wasu ilimin muka nan da kake gani ake ta abun nan suna nan a cikin Alƙur'ani. To amma sabida nazari da bincike ne mai yiwu sun bai kawo gare su ba, kuma ana nan ana kan yi, sai kaga ana ta fito da su, an samu da ilimin kaza, an samu da ilimin kaza. Kuma duk wannan abin da muke yi, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi, kaɗan kaɗan ne fa ya san mana. Kuma daga cikin ma abubuwan kyaututtuka na baiwa da na more rayuwa da abubuwa da Allah ya bawa al'ummar duniya na baya, Allah ce to yanzu 1/10 abin da aka ba su mu ba a ba mu shi ba na yanzu. To ka gani, to shi yasa dangane da abin da shafi wani ilimin tafanu, wannan ba wai tunda abu ne ba wai tsafi ba ne ko wani abu da ake na shirka a ce ka samu kaza a haɗa da kaza a yi kaza a yi kaza. Wannan ba abu ne da ya saba ma ƙa'ida ta shari'a ba, saboda abin da ya saba ma shari'a shine abin da za a ce an yi shirka ko an shiga wani hurumi na Allah, an abun nan. To kaga wannan ilimi ne gaskiya, ba wai abin da yake yana da abin nan ba ne ba. To wallahu ta'ala alam.
Ok, to ba damuwa. Haka wasu sukan yi tambaya dangane da ayar shi wai ko hadisin shi. So kamar wasu iri suna ɗauka ina kama abin da ake buƙata aya ko hadisi, aya abu da ya danganci ibada ne haka ko?
Eh, to dangane da abin da ya shafi a ce kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da wannan ilimi, to ai shi wannan ilimi ne wanda yake na rayuwar al'amuran da ya shafi rayuwar duniya na abun nan. Kuma duk abin da za a ce kawo mana ayar da ta ce a yi kaza, to wannan sai wani abu ne wanda ya shafi hurumi na addini wanda idan baka yi shi ba ko a lahira za a tambaye ka. Akwai abubuwa da yawa da ake yi wanda baka da alaƙa da su da a tambaye ka da su a lahira. Ba abu ne wanda za a tambaye ka shin dan me yasa kai kaza ba. Ka gani yanzu misali ga abubuwa na kamar yanzu agogo. Akwai abin da za ka ɗauka ɗaura agogo ka sa ɗan zoben ka kai kwalliya ka abun nan. To ba a tambaye ka menene dalilin da ya sa da ka je duniya ba ka sa agogo ba, ko menene dalilin da ya sa ka sa. Kaga wannan duk abu ne da yake ɓangaren na mu'amalat ne, ɓangaren abin da shafi ɓangaren cikin tsafta ne, cikin kwalliya da sauransu. To shi duk abin da za a ce kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da aka yi kaza ko meye dalilin da ya sa kaza ya faru, to abin da ake danganta shi da addini ne. Yawwa, wanda ka ce in aka yi kaza za a samu lada, ko ga ladan wanda idan ya yi kaza zai samu ladan kaza ko kaza. To sai a tambaye ka shin a kar makallau, to da ka ce idan aka yi kaza akwai lada, ko idan mutum bai yi kaza ba akwai punishment kaza. To shin a kar makallahu ko akwai aya da ta tabbatar da haka, ko kuma akwai hadisin da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tabbatar da cewar in aka yi kaza akwai ladan kaza ko hukuncin kaza? To wannan abin da shafi ɓangaren janibi na ibada ne. Amma ɓangaren abubuwa ga sunan, abubuwa da yawa ga sunan ana yi, kuma wanda ke ba wanda ya taɓa inkarin cewa ilimin kaza ko wani abun nan. Ka gani? To wannan ilimi dai gaskiya ilimi gaskiya ne, kuma wannan kaɗan daga cikin abubuwan ma da muka fara ji kenan. Wasu ma sai zuwa nan gaba, wasu iya lokacin 'ya'yanmu ne za su ji, wasu kuma sai zuwa jikoki ma da abun nan. Ilimi gashi nan kullum fito da shi ake. Tunda yanzu misali duk wanda yake shekara 30 da ta wuce a baya babu waya. Shekara 30 da ta wuce a baya gani kowa riga san babu waya.
An ce wanda riƙe waya ma ya kafirta.
To a gani, to a dama da ake ganin yadda man iyayenmu can da a baya ba su ke gani idan lokacin da aka zo da waya, idan mutum ka riƙe waya ma gani ake kamar ka saɓa ma ƙa'ida ta shari'a kaza da sauransu. Wasu ma gani suke kamar tsafi ne ko wani abu ne a ce mutum yana wani waje daban har ku yi magana da shi, kuma kana nan ku yi magana har ya ji me ka faɗa. Abun nan ana ga ai abun nan ba zai taɓa yiwuwa ba ne kaza kaza kaza. Ka gani? To ana nan a kwana a tashi ilimin yana ƙara faɗaɗuwa, yana ƙara yawa, yana ƙara shiga al'umma. Gashi yanzu waya ta zama ruwan dare ko ina, kowa riga santa, ba kuma wanda yake mamaki. Amma waɗanda suka wuce shekara 35, mutanen da suka rasu a baya shekara 30, in Allah ya sa yanzu misali a ce mutum a ce a wannan lokacin ne za a dawo da shi ya ga waya, bai santa ba. Ka gani? Saboda su a zamanin su babu ita. A kuma wannan zamanin mu na yanzu mutane suka santa kuma suna nan suna rayuwa da ita. Haka sannan ilimin zai ƙara zuwa nan gaba na wani abun da mu na yanzu ba mu muka san shi ba.
Waɗanda suka gabata suka zo a gaba da gabanmu su za su abun nan. To shi yasa dangane da ilimi gaskiya duk abin da baka sani ba dama Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka iya tambaya abin da baka sani ba na ƙara ma sani dangane da abin da baka sani ba. Shi dama ilimi a duniya guda biyu ne ai, da na sani da ban sani ba. Eh, ban sani ba ma ƙarin ilimi ne, amma ka karanta abu kai tsaye ka ce ko ka ce abun nan babu shi kai tsaye abin da baka da ilimi a kansa, wannan gaskiya kuskure ne ƙwarai da gaske. Yawwa.
Ok, to shi a matsayin amma wannan ilimin taurari shi akwai shi ko kawai duk shaɗi faɗi ne da mutane wasu suke gani kamar haka irin ƙarya ne?
Eh to dangane da abin da shafi wannan ilimin taurari, ai ilimi mun yi magana da abin da akan abin da shafi ilimi ne gaba ɗaya. Shi kuma ilimi wasu kan yi magana tun daga yanzu idan ka duba tarihin Annabi Yusuf lokacin da ya yi wannan mafarki yake cewa baban shi, na yi mafarki na kwanta bacci, ya ce na yi mafarki inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ka gani? To wato nan sura nan ta karantar da ilimin muka masu tarin yawa sosai. Ka gani? Ya ce lalle ya yi mafarki ya ga taurari guda, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, taurari guda 11. Ya ce wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin, ya ga rana da wata, ga taurari guda 11 ga kuma rana da wata sun zo sun faɗi suna girmama shi suna abu nan ɗinsa a gaban shi. To da jin wannan mahaifinsa ya ce masa to la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kar ya sake bayyana wa ‘yan uwansa wannan mafarki da yi, saboda shi baban ya hango wani ilimi da Allah ya sanar da shi wanda Allah yake so ya kai Annabi Yusuf ya kai wani mataki a rayuwa. To lalle ya tabbatar da shi kuma mahaifin ya tabbatar da lalle idan ‘yan uwansa suka fahimci haka to za su ƙulla ma shi yasa yake cewa inni yake ce masa la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, sai ce masa fa yakidu laka kaidan, za su shirya maka makirci. Ka gani? Saboda inna shaytana lil insani aduwwun mubin. To ka gani? To da aka je gaba da suka je suka fahimci, kuma dama ko a cikin 'ya'yanka ne idan Allah ya nuna maka ka fahimci wani gashi Allah ya sa yana da hazaƙa ko yana da ƙoƙarin karatu, yana da dole za ka ji sai ka fi son shi. Ko cikin yaranka guda uku ne, huɗu, biyar kake da su, ka samu wani yana da hazaƙa da ƙoƙarin karatu sai ka ji ya fi kwanta ma a ranka. To dole za ka fi jansa a jiki. Da suka fahimci haka shine suka yi ta ƙoƙarin su yadda za su abin. Kowa ya san wannan tarihi. Har suka je suka ce wai kura ta cinye shi, suka dawo da rigarsa da jini suke cewa bidamin kazib, wajahu ala qamisi bidamin kazib. Suka zo da baban nashi da wannan rigar tashi. Sai yake cewa bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ce wannan kawai ranku ne tsara muku haka, amma fa sabrun jamilun, kawai haƙuri zan yi mai kyau, kawai zan yi haƙuri. Ka gani labari suka bashi fa cewa gashi kura ta cinye ɗansa har an zo masa da riga da jini da kaza da kaza. To akwai kuma dalilin shi ya riga ya san Allah bai taɓa faɗan magana ya tashe ta ba. Duk abin da Allah riga ya tsara zai yi to sai ya faru. Allah bai taɓa faɗan abu zai yi kuma abin bai yi ba. To shi ya riga ya san babu yadda za a yi a ce maganar yadda Allah ya tsara tsarin nan a ce abin ba zai yi ba. Kawai ce wannan kawai sawwalat lakum anfusukum amra ne kawai. Zuciyar ku ce ta tsara muku haka, ranku ne shirya muku ka shirya wannan abu. Amma kawai ba sabrun jamilun, zan yi haƙuri kawai na abun nan. To kaga aka yi ta wannan har aka zo nan gaba da Allah ya tabbatar da gaskiya ta fito fili, yake ce musu ka gani, yake ce qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ce ni na faɗa muku akwai abun da na sani dangane da Allah wanda Allah ya san da ni wanda ku ba ku sani ba. Shine suka zo suke ta neman gafara ya yafe musu kaza. To dangane a taƙaice dai gaskiya magana dai abun da shafi ilimi, kamar yadda muka faɗa, ilimi dai gaskiya ilimi gaskiya ne, amma daga gare ka ne, kai ne za ka bi yadda za ka tsaftace shi ka gyara shi. Saboda yanzu ka duba mun san Alƙur'ani Azim shine babban babban littafi, kuma shine Alƙur'ani shine ba mu da littafin da ya kai shi a duniya. Eh to akwai waɗanda dalilin haddace ƙur'aninsu, dalilin samun ƙur'aninsu, dalilin karatunsu da suka yi, shi zai iya zama musu sanadiyyar tafiyar su wuta. Ga shi dai sun yi ilimin, sun yi karatu, wanda kuma ƙa'ida su ake tun da har aka ce ka kai matakin da ka yi karatu, to ana kyautata maka zaton to alhamdulillah wane ya samu kaza gashi alhamdulillah masha Allah.
Ka gani dalilin yadda aka ce tun da aka ce thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. To kaga wannan su ne masu daraja wanda bayan Allah, bayan lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wafati, to kaga ni aka ce thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina, Allah ya gadar da littafin Alqur'ani ga bayansa, su ne muhaddata wanda Allah riga ya gadar musu da Qur'ani. To kaga yanzu akwai wanda kuma a ɓangaren janibi na daraja, tunda Allah riga ya ce bayan tafiya Annabi ya ɗauka waɗanda aka ba wa gadon Qur'ani, to kaga ba masu daraja da suka su kenan a duniya. To akwai wanda kuma dalilin samun Qur'anin nasu ne yake zama dalili, yake shi Qur'anin ne yake zama ba Qur'anin ne yake zama musu hujja ba, sai da shi Qur'anin ya zama hujja akan su dalilin su tafi wuta. To shi yasa ilimi kowanne ilimi ne mai ilimi tsaftataccen abu ne mai kyau gangariya, daga gare ka ne yadda ka sarrafa shi, in ma ka iya sarrafa shi ta yadda ya kamata, in ma kuma ka sarrafa shi tunda kaga wasu su samu Qur'ani sukan yi abubuwa na tsubbu da abubuwan da bai dace ba na shirka da abubuwa, kuma duk da Qur'ani suke yi. Kaga wannan kuskure ne, kaga wannan kuma shine ke zama dalilin tafiyar mutum wuta jahannama. Allah kiyaye, Allah kare mu.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Dama da mu ba da tabbaci daga wasu al'ummomi haka da suke irin yawan tambayoyi, suke tura tambayoyi akan wannan field ɗin, akan wannan shi magana akan ilimi. Kuma hakan da ka faɗa ma ka sa na tuna da wannan hadisi da Annabi yake cewa ka tafi ko da birnin Sin ne, ku je ku nemi ilimi. Kasa kuma tafiya birnin Sin nemo ilimi ba yana magana akan nemo ilimin addini ba ne. Kuma birnin Sin kowa za a yankin China ne, kuma China kowa sani ba a lokacin ba musulmai ba ne. Kaga hakan yana nuni da cewa su je su nemo ilimi ne na abin da ya danganci rayuwa. So wannan mun gode sosai, Alaramma, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, muna godiya. Kuma ko shi ma Allah yana magana dangane da cewar ku yi yawo, gashi na afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. A gani ku yawo a duniya, ku je ku ga yanayin yadda muke abun nan da sauransu. Yawo yana da matuƙar fa'ida. Akwai ilimin da shi kanshi da Allah ke cewa ku je ku yawo, ku ga duniya, ku je ku gani. Ai tun da Allah ce ku je ku gani, to ai akwai ilimin da ake samu dangane da yawo. Kuma wannan ilimi a gashi na physically a fili yake. Ai duk wanda za a ce yau gashi wannan tun da aka haife shi a Kano aka haife shi, a nan ya yi karatu, a nan ya girma, nan yake kasuwancinsa har ya girma yake al'amuransa a nan, bai taɓa zuwa ko nan da Kaduna ba. Da wanda za a ce ya zauna a Kaduna, a Kaduna aka haife shi, ya yi karatu a Kaduna, ya je waje kaza ya yi karatu, ya zauna a waje kaza, ya zauna gari kaza. To duk wanda aka ce ya yi yawo, za ka samu yanayin rayuwarsa, ka tsaya ka ƙare ma rayuwarsa kallo daban, za ka ga tana da bambanci da rayuwar da wanda bai yi yawo ba. To shi yasa ilimi kuma dangane da wannan yawon, kaga wani ilimi ne shi ma na musamman da ake samun sa. Kuma wannan tun a zama tun a duniyance ma za ka amfana wannan ilimin yawo din, yana da fa'ida sosai da sauransu. To ilimi yana nan dai nau'i nau'i ne, iri iri. To wallahu ta'ala alam. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagoranci.
Amin, mun gode Alaramma, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, ina godiya.